Dabbobi in ka zagi annabi ba za su ƙyale ka ba. Akwai kafiran da da yawa suka zagi annabi, ba mutane ne suka ɗau fansa a kansu ba, dabbobi ne suka kashe su. Akwai wani kafiri a Makka da yake zagin annabi, yake cin mutuncinsa. Manzo Allah ya ɗaga hannu ya ce, Allah ka haɗa shi da wani kare daga cikin karnukanka. Masu hankali cikin kafiran Makka duk lokacin suna kafirai fa ba su yarda da annabin ba, amma tun daga nan ba sa zama da shi. Da sun zauna da shi a majalisa ɗan minti ɗaya sai su sulale. Suka ce saboda Muhammadu ya masa baki, Muhammadu in yayi baki bakin ci yake. Amma Allah da yake so ya nuna musu gaskiyar annabi da mutuncinsa da ƙimarsa, sai Allah ya ƙyale shi. Sai da aka ɗau tsawon lokaci ya ɗauka an manta, ya ɗauka ya ci banza. Har ma sun fara sakar jiki da shi suna yawo da shi. Wata rana kawai suka yi tafiyar fatauci cikin daji. Sai da aka bari sun shiga tsakiyar daji, ba gida gaba ba gida baya, kawai sai aka ji kukan zaki. Kowa sai ya tsorata. To ka gudu ma ka je ina? Ai kawai kai saranda ya zo ya cimma. Zakin nan ya fito ya girgiza suna kallon sa. Duk aka faɗi ƙasa, zakin nan ya zo ya rinka tsallake mutane, yana tsallake mutane. Bai taɓa kowa ba sai da ya zo kansa da ya cafe shi sai ya dawa da shi. Suka ce wallahi wannan maganar da Muhammad ya faɗa ce a kansa ta biyo shi. Ta biyo shi. Yasa Allah madaukakin sarki ya ce man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah fid dunya wal akhirah falyamdud bi sababin ila as-sama' thumma liyaqta falyanzur hal yuzhibanna kayduhu ma yaghid. Ga sahabbai nan da yawa da manzo Allah ya ce wa zai mun maganin wani wanda ya damu annabi da zage-zage. Akwai Ka'ab ibn al-Ashraf, ba Yahude ne mai kuɗi, yake da tim na NDJ, samari da 'yan mata a Madina suna yin waƙa a dandali, kuma ba abin da suke a waƙoƙin sai zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa, wa zai mun maganin sa? Cutarwarsa ta ishe ni. Waƙa yara da manya duk sun ɗauki waƙar ana yi. Wani ba da nufin zagin ba ma sai ka je yana rera waƙa. Muhammadu bin Maslama ya ce ya ma'aikin Allah, ƙyale ni da shi. Ya saɗaɗa ya saɗaɗa ya je cikin dare ya yanka shi. Garin ya tsallako daga katangar gidan ya dawo kafarsa ta karye. Da jan gindi ya zo gaban annabi, ya cika operation ɗin amma ya karye. Annabi ya ce ina wajen kare, ya nuna masa, ya shafe shi ya tashi.